Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Direba na, kashi na uku. Tsayawa ta yi tana masa kallon mamaki yadda har yau yake mata shouting don ta buƙaci taimako daga gurinsa. Kin tsare ni da ido, ba za ki buɗe ba sai na kirawo Abba? Dariya ta ƙyalƙyale da ita tana tafa hannu. Ka kirawo Abba ka ga yadda zan maka sharrin da sai ka yi da na sanin zama direba na. Aliyu, ka yi a hankali, ka guji sharrin mace don tana da haɗari sosai. Maganar mahaifiyarsa ya tuna lokacin da ya fara soyayyar ƙarya da Janan. Aliyu, da yanzu mun yi abin da za mu yi mun tafi, saboda ka ga lokaci na tafiya har mun ci awa ɗaya da wani abin a nan. Ban taɓa aikata zina ba, ba zan fara a kanki ba. Da a ce ni mazinaci ne, da yau kin ga ƙasƙanci. Da daga yau ba za ki ƙara sha'awar wani ɗa namiji ba, yadda na tsane ku, haka zan yi fata-fata da ke in bar ki cikin nadama. Kai nake jira. Ta haye kan gadon ta kwanta tare da lumshe ido. Wallahi ko za mu kwana a nan ba zan buɗe ba sai ka biya min buƙatata. Zama yayi kan kujerar da ke jikin mirror yana kallon ikon Allah. Abin yana matuƙar bashi mamaki, wai mace ke neman sa. Sun shafe awowi sama da 8 dan a nan yayi sallar azahar da la'asar. Yana gani ita ma ta zo ta yi. Aliyu, na fara jin yunwa, ya kamata mu yi abin da ya kawo. Mari ya ɗauke ta da shi wanda ya hana ta ƙarasa magana. Ni ka mara? Ki buɗe min ƙofa. Wayyo Allah, zai kashe ni, ta faɗa da ƙarfi tare da kama rigar shi ta yaga har zuwa ƙirjinsa. Janyo waya ta yi ta danna kira cikin kuka da kuruwa ta ce, ku zo Najman Hotel, zai kashe ni, don Allah ku cece ni. Ɗif ta kashe wayar. Bai yi wani yunƙuri ba don mamaki ya sandarar da shi a tsaye. Zan nuna maka ni cikakkiyar makira ce. Suna tsaye ta ji jiniya alamar su Abba sun iso. Ta yi saurin ya ce bedsheet ɗin ta rufe jikinta, ta wulla masa key ɗin ta shiga toilet ta rufe. Kusan minti 20 ba su zo ɗakinta ba. Ta san ƙila ana duba each and every room tunda bata faɗi ɗakin da take ba. Kamar daga sama ta ji ana faɗin, ‘yata, kina ɗakin nan? Da sauri ta buɗe ta fito tana kuka ta rungume Abba tana matsanancin kuka. Na ga motar Janan a waje. Ina Aliyu? Waye ya kawo ki nan don ya keta miki haddi? Abba, Aliyu ne. Yana ina? Ya faɗa ransa a ɓace. Yana ganin shigowar ku ya gudu. Arrest him, ya faɗa ma 'yan sandan da suke tsaye a gurin. Da sauri suka fita suka duba ko ina cikin hotel ɗin da wajen shi, babu Aliyu, babu labarinsa, sai dai motar Janan da take a gurin. Yadda aka yi Aliyu ya gudu. Tana wurgo masa key lokacin da ta shiga toilet, shi kuma ya buɗe ƙofar ya fita. Kasancewar hotel ɗin yana da steps ta kowane side, shi yasa ya riƙa bi yana ɓuya daga securities ɗin Abba. Da ƙyar ya samu ya fita don an baza 'yan sanda ko'ina, amma bai samu damar ɗaukar motan ba. A gigice ya hau napep ya kai shi gidansu. Yaya, lafiya? Ina Umma? Tana ɗaki. Da sauri ya wuce zuwa ɗakin, zaune ya tarar da Umma tana goge hawaye. Umma, lafiya? Kallon shi tai yadda ta gan shi a birkice ta tsorata da hakan. Ba komai, ina tunani mahaifinku da ‘yar uwarka da suka rasu ta hanyar mugayen mutanen nan. Umma, ina cikin tashin hankali. Na me? Labarin duk abin da ya faru ya sanar da ita. Tashin hankalin da ta shiga a lokacin ba na wasa ba ne ba. Akan wani dalili za ka bi ta ku shiga cikin hotel? Kenan maganganun da nake faɗa maka duk sun tashi a banza? Kuka ta fara sosai. Ummi ta shigo ta riƙe ta. Ka ruguza duk wani shirin mu Aliyu, ka cuce mu. Furucinta ba ƙaramin ɗagawa Aliyu hankali yayi ba. Umma, kar ki ce haka, ki gafarce ni. Na yi alƙawarin ƙwato mana haƙƙinmu ko ta wani hali. Ta wani hali kenan? Auren yarinyar nan ne kaɗai mafita. Kana tunanin wani mahaifi ne zai ɗauki ‘yarsa ya ba wa fasiki? A gigice ya kalli Umma ya ce, kina nufin kin yarda Umma? Zan iya aikata zina? Ni ɗanki ne na halak. Don Allah ki daina jifana da wannan kalaman. Ban ce kai mazinaci ba ne, amma kana tunanin akwai wanda zai yarda a cikinsu cewa baka aikata ba bayan kun shafe kusan awa 8 ku biyu a ɗakin? Kai ya dafa yana nadamar bin ta ciki da yayi. Bai taɓa tunanin za ta mai sharri haka ba. Yanzu meye mafita? Anjima zan je gidan saboda makullin motar Janan ma yana hannuna. Ina so ka tafi yanzu don bana so a ce an maimaita abin da ya faru a shekarun baya da suka wuce.
Jikinsa a sanyaye ya tashi ya fita. Ummi na kuka ta bi shi. Yaya, bana son abin da ya faru da mu ya sake faruwa. Don Allah kar ka je. Dafa kanta yayi yana murmushin ƙarfin hali ya ce, kar ki damu, zan dawo lafiya lau insha Allahu. A ɓangaren su Fauziya kuwa, sai da Abba ya kai ta asibiti aka tabbatar masa lafiyar ta ƙalau sannan suka wuce gida. Idanunta sun kaɗa sun yi jajir, da ƙyar da ƙarfin gaske take tafiya. Duk abin da ya faru ta faɗa wa Abba na ƙarya. Mami, Janan da Fahad duk suna falo hankalinsu a tashe suna jiran zuwan su Abba. Ai kuwa suna jin hon dukkansu suka fito. Sun yi cirko-cirko, Mami ce ta ƙarasa gurin Fauziya ta riƙo ta. Falo suka koma duk suka zauna. Wai me ya faru da Fauziya ne? Ajiyar zuciya ya ce, Allah dai ya taƙaita, amma da ya lalata mata rayuwa. Waye? Suka faɗa a tare. Wannan yaron Aliyu mana. Ai na saka a min arresting nashi duk inda yake. Tuni Janan ta miƙe tsaye ta ce, wani Aliyu Abba? Direban ki mana. Wai yaron nan ni zai ci amana? Dubi duk abin da nake masa amma baya godiya. Har ya yaga mata riga yana neman ta ta ƙarfi. Sai shiga ta yi ta kulle kanta a banɗaki. Ai daman mutum ba abin yarda ba ne ba. Dan wa zai yi tunanin Aliyu zai yi haka? Mami ta faɗa. Janan kuwa sandarewa ta yi ta rasa me za ta ce ma. Kallon Fauza kawai take yi. Abba, kai masa hukuncin mai zafi, Fahad ya faɗa. A hankali ta furta, bai aikata ba, ba zan taɓa yadda a ce Aliyu zai yi haka ba. Da gudu ta shiga ɗakinta tana kuka. Me yasa haka? Me ke faruwa da ni? Kin ji ni da yarinyar nan? Baka ji me ka ce ba kai ma? Yarinya, ai yarinyar ce. A haka kike cewa za su iya zaman aure? Bar wannan maganar. Ato. Tana zaune a ɗakinta tana kuka dan ta rasa mafita, shikenan a karo na biyu ta rasa masoyi. Ta san Abba ba zai taɓa yarda ya bata shi ba tunda har haka ta faru. Kuma dama soyayya a ɓoye suke yin ta, dan ta san babu yadda za a yi Abba ya aura mata direbanta cikin sauƙi. Tana cikin yanayin nan ta ji muryar Abba yana faɗin "Arrest him" a tsawace. Da sauri ta tashi ta fita falon. Idanunta suka sauka akan Aliyu yana faɗin, Abba, ku tsaya ku fahimce ni, wallahi ita ta neme ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Janan ta faɗa tana kuka. Da sauri ta ƙarasa gaban shi. Me yasa ta bugo waya tana neman taimako kuma ka ce ita ta neme ka? Kallon ta yayi idon shi jajir ya ce, wallahi ba ni na neme ta ba. Ita ce ta ce na raka ta hotel za ta kai wata mata kayan, kuma ta ce ba za ta iya shiga ita kaɗai. Abba ya wanke shi da mari, rufa min baki. Janan ta juyo ta kalli Abba ta ce, bai aikata ba Abba. Janan, baki da hankali ne? Mami, da hankali na. Ku duba ku gani, akwai wata kissa da take cewa duk macen da ta ce an mata fyaɗe a duba a gani da takalmi ta shiga ɗakin ko kuma babu. Idan da takalmin ta shiga, to tabbas ita ta kai kanta, idan kuwa babu takalmi to ta ƙarfi aka ja ta. Sannan kuma ta yaya Aliyu ya kai Yaya Fauza hotel? Idan ta ƙarfi ya yi mata, babu yadda za a yi su shiga saboda ma'aikatan ciki ai ba mahaukata ba ne. Sannan me yasa ta bi Aliyu bayan tana da motarta? Aliyu bayi da kuɗin kama ɗaki a katafaren hotel kamar na Jiman. Sannan rigar Yaya Fauza ta gaba ta yage ba ta baya ba. Kin ga kuwa duk zancenta ƙarya ne. Ko da a ce Aliyu yana neman ta, to tabbas ta amince ta kuma yarda, sannan ita ta kama musu ɗaki a wannan hotel ɗin. Abba, ƙarya take wallahi, Fauziya ta faɗa tana kuka. Ki rufa min baki munafuka, Fahad ya faɗa yana huci. Abba, tabbas a duba maganar Janan. Kin cuce ni Fauziya, ban miki wannan tarbiyyar ba, Mami ta faɗa tana kuka. Abba da kanshi ya fara dukan Aliyu sannan ya ba da umarnin a kai shi cell har sai ya neme shi, a kuma ba shi abinci sau ɗaya a rana, sannan kar a yarda da belin. Abba, yi min shiru Janan. Aliyu ya ciro key daga aljihunsa ya miƙa wa Fahad, ga key ɗin motar ku. Juyawa ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, a lokacin ya ƙara ƙudurar cewa sai ya shayar da su ruwan baƙin ciki wanda ba su taɓa tsammani ba. Suna fita da shi, Janan ta durƙushe a gurin tana kuka. Na dawo kanki Fauziya. A gigice ta ɗago kai ta kalle shi.
Ni kike neman zubdawa daraja da ƙima ko? Kai ta girgiza tana kuka. Wallahi ƙarya yake Abba. Shi ne ya ce idan ban je ba zai kashe ni. Ya je ya wurgar da gawata inda ba za a taɓa gani ba. Shi ya sa na yarda na bi shi. Rufa min baki, munafuka. Fahad ya kalle ta ya ce, ka kulle min Fauziya a ɗaki don kar ka yadda ko falo ta fito. Duk abin da take buƙata a kai mata ɗakin, ƙwace system ɗinta da wayarta har sai na gama bincike a kanta. Mami dai kallon su kawai take yi tana hawaye don ta san duk abin da ya faru da 'ya'yanta laifin mahaifinsu ne. Umma kuwa ganin har dare ya yi Aliyu bai dawo ba, ta san tabbas akwai matsala. Kallon Ummi ta ce, ko dai zaki bi Aliyun ne? Umma, ki bari sai gobe saboda yanzu dare ne kuma kin san muna da nisa sosai, mu cikin ƙauye su kuma cikin gari, mota ma za ta yi wuyar samu. To shikenan, Allah ya sa dai lafiyar lau, duk da dai na san ba lafiya ba. Haka ranar suka kwana cikin rashin kwanciyar hankali. Washe gari tun sassafe Ummi dama ta siyo gasara ta dama musu koko, suka sayo waina suka ci, sannan ta gyara ko'ina na gidan. Kusan ƙarfe 10 ta shirya. Umma ta bata kuɗin mota don a daidaita yana da tsada ga wahalar samu daga ƙauyen nasu zuwa cikin garin Kaduna. Umma, ko dai bari zan yi sai zuwa anjima dan na ga jikin naki babu daɗi sosai. Ciwon kai ne kawai kuma na ji ɗan dama-dama. Ina son mu ji halin da Aliyu ke ciki. Tun jiya bai dawo ba. To Umma, Allah ya sawwaƙe, bara na je. Sallamar da aka yi ya dakatar da Ummi daga shirin fitar da take. Zura ce ta shigo, kanta a ƙasa, ta zo ta gaida Umma. Umma ta amsa cikin jin daɗi. Umma, daman jiya ne Aliyu ya zo ya ce min dai yana cikin matsala, amma in taya shi da addu'a zai je cikin gari ya dawo. Sannan ya ce idan ya dawo zai zo da dare. Na ji kuma shiru bai zo ba. Sai ɗazu na ji labari a gurin Nura wai har yanzu bai dawo gida ba. Shi ma so yake ya je birnin. Wallahi kuwa mu ma ba mu san dalilin rashin dawowar tashi ba, tunda bai saba haka ba. Amma yanzu zan tafi cikin birnin in gani. Umma, idan babu matsala zan bi ta. Zura ta faɗa tana kallon Umma. Kin tambaya a gida? Na ce musu nan na taho don ganin ko lafiya. Na san babu matsala idan na bi ta. Ok, Allah ya kiyaye ku. Amin Umma, suka faɗa tare. Suna cikin mota Zura ta ce ma Ummi, to yanzu ina muka nufa? Gidan da yake aiki. Kin san gidan? Farin sani ma. To ba damuwa. Sun isa ƙofar gidan lafiya, amma shiga cikin gidan ya faskara. Alhaji Hashim, Commissioner of Police ne. Shiga gidansa ba zai zama abu mai sauƙi gare su ba. Dan ma Ummi ta yi dabara ta ce ma security ɗin wajen Janan suka zo. Da farko abin da aka fara tambayar su shine compliment card ba su da shi. Wani daga cikin securities ɗin ya ce, ka ji wannan maƙaryatan, wai wajen Janan suka zo, babu compliment card, babu waya da za su kira ta su ce sun zo, wai kuma su ƙawayenta ne. Amma dai ba su da hankali. Ka dube su, a hakan ne suke ƙawayen Janan? Kai, wannan zance ne. Mai gadin ya tausaya masu sosai, amma ba ya da wani iko da ya wuce buɗe gate da rufewa. Sun ga wulaƙanci da ƙasƙanci, dukkansu ransu ya ɓaci, musamman dariya da cin mutuncin talauci da suke masu. Sun fi awa 2 a zaune a bakin gate tun suna roƙon su har suka gaji suka daina. Sai wani security ne da ya ga sun kafe sun ƙi tafiya kawai ya ɗaga waya ya kirawo Janan. Yana dariya yana sanar mata ga wasu 'yan ƙauye sun zo gurinta, wai ƙawayenta ne, ba su da ko waya, babu kuma card a hannunsu. Daga ɗayan ɓangaren Janan ta yi dariya ta ce, ba su wayar na tambaye su. Miƙa masa wayar ya yi, Ummi ta yi saurin karɓa ta kara a kunne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ce min ke ƙawata ce, amma ya aka yi bani da contact ɗinki? Ban san kowa a gidan nan ba sai ki. Da yake yana yawan maganar ki. Don Allah ki ba mu dama mu ganki don mu san halin da ɗan uwanmu ke ciki. Ok, ba mu wanda ya baki wayar. To, ta faɗa tare da miƙa masa. Hello Hajiya. Ka shigo da su cikin babban falo. Ok. Dariya ya ce, to ƙannen Ali direba, ku shigo. Oh, daman ƙannen Ali ne? Haha, no wonder na gansa a haka. Wani ya faɗa yana sheƙa dariya. Mai gadi kuwa sai barka yake masu cike da tausayawa don ya san Ali mutumin kirki ne. Janan kuwa da sauri ta sauko zuwa babban falon ta tarar da Mami zaune tare da baƙinta. Ina zuwa Ina zuwa na ga kin sauko da sauri? Sai ta fara gaida baƙin sannan ta ce, wallahi mami, baƙi na yi, yanzu zan shigo, madan zai shigo da su. Ok. Tana tsaye har suka shigo. Ummi sai kallon gidan take, tana ganin yadda masu kuɗi ke cikin aljannar duniya. Sannun ku da zuwa, Janan ta faɗa tana murmushi. Suka amsa sannan suka sunkuya suka gaida mami. Ya sunan 'ya'yan nawa? Mami ta tambaya cikin barkwanci, su ma suka ɗan saki rai suka faɗa mata. Kallon Janan ta ce, ki kai su falo na baƙi ko naku ko kuma ƙaramin falo. A'a, bedroom ɗina za mu. Ok, ba damuwa. Kuma je. Tashi suka yi suka bi ta. Bayan sun shiga, dukkansu za su zauna a ƙasa, ta yi saurin cewa, a'a dan Allah, kar ku zauna a ƙasa, ga sofa ga gado. Zura ce ta yi murmushi suka zauna kan sofa. Ita ma zama ta yi kusa da su, ta ce, sannun ku da zuwa. Yawwa, suka amsa. Amma ni Ummi na ji yana yawan faɗa min a matsayin ƙanwarsa. Murmushi ta ce, eh, wannan Zura ita ce wadda zai aura. Gabanta sai da ya mummunan faɗuwa, ji ta kamar an caka mata mashi a lokacin da Ummi ke faɗa mata. Ummi ta lura da hakan, daman ta faɗa ne don ta kular da ita. Bai taɓa baki labarin na ba ne? Zura ta tambaya. Murmushin ƙarfin hali ta ce, yana faɗa min amma na manta sunan naki. Ta faɗa ne kawai don kar Zura ta ji haushi. Ai na san dole ya yi maganar ta, yadda yake ƙaunar ta. Bara na kawo maku ruwa, na san kun sha hanya. A'a, ki bar shi, mu dai kawai mun zo mu ji ko lafiya yaya Aliyu bai koma gida ba tun jiya. Kar ki damu, bara dai na kawo maku ruwa. Da sauri ta tashi ta fita. Ummi ta kalli Zura ta ce, ga yadda aka ƙawata gida da kuɗin mu? Kuɗin ku kuma? Zura ta tambaya. Eh mana, kuɗin mu mu talakawa mana. Ai har ke. Dama, amma kin san me? A'a, sai kin faɗa. A yadda ake cewa masu kuɗi na da wulaƙanci, sai na ga sauƙin kanta sosai. Tana da mutunci da sakin fuska na munafurci ba. Maganar zuciya ta yi wanda bata san ya fito fili ba, sai ji ta Zura ta ce, kamar ya. Sauri ta canza maganar da faɗin, gashi sun saka yayana a matsala, ban san dalili ba. Insha Allah komai lafiya. Ni wallahi haushi nake ga ɗakin nan, wai duk girmansa na bacci ne. Murmushi Zura ta yi ta ce, amma kamar ya taɓa ce min ya tsani wata Janan. Wannan shegiyar Janan ɗin 'yar Zaria ce ta so raina masa hankali ta maze. Oh, na yi tunanin wannan. A'a, wannan ai tana da kirki ba kamar waccan ba. Dariya Zura ta yi ba tare da ta fuskanci komai ba. Janan kuwa tsayawa ta yi jikin step ta yi kukan baƙin ciki, wai Ali yana da wadda zai aura. Ta goge hawayenta ta je babban kicin ta ba da umarnin a kai wa baƙinta abinci da fruit, sannan ta ɗauki plate ta koma ɗakin. Ta ɗauko lemo da ruwa ta ɗaura kan plate ɗin, sannan ta ɗauki cups guda biyu ta nufi inda suke ta ajiye. Bismillah. Ruwa suka zuba suka sha, sannan Ummi ta sake tambayar ta Aliyu a karo na biyu. Na fi so sai kun ci abinci kun huta, yanzu za a kawo maku. Dan Allah ki faɗa mana gaskiya, ko dai ya mutu ne kike son ɓoye mana? Zura ta tambaya. Ajiyar zuciya ta ta kalle ta ce, ki kwantar da hankalinki, Aliyu yana raye. I'm very sure lafiyarsa ƙalau. To idan haka ne, yana ina? Ummi ta tambaya. Kin san ai knocking da aka yi na ƙofa ya sa ta yi shiru ta ce, shigo. ‘Yan aikinsu ne suka shigo hannunsu ɗauke da tire na abinci da plate sai plate ɗin fruit. Bismillah, ku ajiye. Ta yi masa umarni. Bayan sun ajiye sun fita sannan ta juyo ta kalle su. Ai ya faɗa muku abin da ya faru jiya ko? Eh, amma wallahi yayi ba shi da laifi, ba zai taɓa iya aikata zina ba. Haka ne, ni ma zan shaide sa akan haka. Amma matsala ɗaya da suka zauna ɗaki ɗaya a hotel kuma da Abba ya zo sai ya gudu. Shi yasa kowa ya shiga zulumi akan shi ya ja ta ko ita ta ja shi. Amma kin san idan mahaifinku ya zo a lokacin yaya baya da wani uzuri, zai iya fuskantar kowane irin matsala. To, yanzu dai Abba ya sa an tafi da shi cell tun jiya. Ita ma yaya Fauza ya saka an kulle ta a ɗaki, sannan ya ce babu Bela. Na shiga uku ne Ummi, me zan ce wa Umma? Me yasa rayuwar mu ke tafiya a haka? Zura ta riƙo Ummi tana kuka. Hakan ne yasa Janan ta ji hawaye ya sauko a fuskarta. Yanzu ko ganinsa ba za mu iya yi ba? Zura ta tambaya. Za mu je da ku ku gan shi.
Da sauri Ummi ta tashi ta kalli Janan, "Don Allah mu tafi yanzu, ki taimaka mana." Tausayi ta bata sosai, don haka ta tashi ta ɗauki mayafi, sannan ta ɗauki jakarta ta kalle su. "Za mu je mu fara yi wa Mami sallama, amma don Allah ku goge hawayenku, ku saki ranku, kar ta gane wani abu bare ta hana mu zuwa." Haka suka tashi jiki a sanyaye suka fita. Mami still tana falo. Janan ta zauna kusa da ita ta ce, "Mami, ina son kai su gida. Gashi babu driver. Ina Mato?" "Kin san Mato ba yawan zama yake ba. Baita kuma ya fita da Abba." "To ya za a yi? Mami, in yi driving ɗin? Ina tsoron faɗan mahaifinku Janan." "Zan dawo kafin ya dawo insha Allah." "Ok, ki kiyaye Janan. Kar ki ja mana faɗa." "Insha Allah. Ki je ɗakina ki ɗauko masa laces guda biyu da turaruka ki ba su 10K." "To Mami. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi," Zura ta faɗa. Ummi kuwa ba yabo ba fallasa. Da sauri Janan ta shiga ɗakin Mami ta ɗauko komai kamar yadda ta faɗa. Suka yi wa Mami sallama suka tafi. A ƙofar police station ta yi parking suka shiga. Lokacin da aka fito da Aliyu, sai da Janan ta yi mugun firgita. Don kana ganin shi ka san ya sha duka. Ummi kuka ta fara yayin da Zura ta dafe kai tana karanto addu'o'i. "An zalunce ka yaya, Allah ya saka maka. Idris, amma akan me za a dake shi haka?" "Umarni ne daga wurin kwamishina." Amma a wani dalili, akan me?" Shiru kawai suka yi don ba su san me za su ce mata ba. Cap, wallahi zan wa Abba magana. Amma akan me? Bayan ba shi ne da laifi ba. Ummi, ya kira sunanta cikin dakiya. Kallon shi ta yi ba tare da amsa ba. "Ina fatan ke da Umma duk kuna lafiya." "Eh yaya, me yasa ba za su ba mu belin ka ba?" "Kar ki damu, ko shekara nawa zan yi a nan dole zan fita." Ba su wani daɗe ba suna magana suka tashi suka fita. Har ƙauyensu Janan ta kai su, sai da suka fara sauke Zura a ƙofar gidansu sannan suka wuce. Janan kamar ba za ta shiga gidan su Aliyu ba, sai da Ummi ta roƙe ta sannan suka shiga. Umma na ganin su ta miƙe tsaye. "Ummi, ya ake ciki, ina Aliyu yake?" "Ki kwantar da hankalinki Umma, yanzu ma daga gurin shi muke. An kulle shi ne akan dai matsalar da ta faru jiya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin zalunci ne? Janan ta ƙarasa kusa da ita ta ce, "Umma, ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai zama normal." "Ummi, wace ce wannan?" "Ita ce Janan." "Me yasa kika taho min da ita? Me za ta min?" Faɗuwar gaban Janan yawaita. Idan har mahaifiyar Aliyu ba ta ƙaunarta, ta yaya rayuwarsu za ta ci gaba da tafiya da Aliyu? "Fitar mana daga gida." Ta tsinkayi muryar Umma na faɗar haka. Har ƙasa ta durƙusa tana kallon ta tana kuka ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri. Kar ki min sanadin raba ni da Aliyu." "Rabuwarki da Aliyu ta zo tunda har ba za ki iya kuɓutar da shi daga wannan ƙazafin ba." "Zan yi iya ƙoƙarina. Na yi maki alƙawarin Aliyu zai dawo gida gobe insha Allah." "Idan kuma bai dawo ba fa?" Ta yi rawar da ido ta ce, "Zai dawo da izinin Allah." "To ki sani, idan har Aliyu bai dawo gida gobe ba, babu ke babu shi. Ban tsane ki ba, ina maki haka ne don ki gane irin yadda Aliyu ya ɗauke ki a zuciyar shi." To fa masu sauraron mu, kuna ji fa, ita dai tana son ta yanda za ta kuɓutar da ɗanta, amma maganar su ai babu shi. Za mu dakata a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.